Babu laifi a yi amfani da DNA saboda gane, saboda raba gardama game da asali. Amma wannan bai shafi mutum da matarsa ba, ta inda mutane suke kuskure kenan, domin za ka samu wani haka kawai zai ce yana zargin ɗansa, yana zargin ɗansa ba shi ya haife shi ba, don haka yana so a je a yi gwaji a asibiti, a gwada DNA a gane shin ɗansa ne ko ba ɗansa ba ne. To, ko da an gwada ya nuna ba ɗansa ba ne, ɗansa ne a ƙa'idar musulunci. Bai isa ya raba kanshi da wannan yaro ba, bai isa ba. A ƙa'ida ta musulunci, idan matar aure ta haihu, wallahi ɗanka ne. Ba yanda za a yi ka rabu da wannan ɗa a duniya, sai dai an tashi a filin hisabi. Baka isa ba. Ana li'ani. Li'ani ba a yin sa idan baka gani ba, domin li'ani miji ya ga matan tana zina shine za a yi li'ani. Miji ne ya ga mace na zina, ya ga matarsa na zina, babu shaidu, abin da Alkur'ani ya tabbatar mana kenan, ba yi da shaidu, saboda haka sai a yi li'ani, abin da ya tabbata a gaban manzon Allah kenan. Amma baka gani ba, bayan baka gani ba, kawai za ka yi amfani da DNA saboda ka gane ‘ya'yanka, ko da DNA ya nuna ba ‘ya'yanka ba ne, ‘ya'yanka ne. Kuma in ka raba kanka da su, ka raba kanka da aljanna. Wannan ka'idar musulunci ne, baka isa ba. Wannan abin da shari'a ta tabbatar ne, ba wanda ya isa ya kau da shi. Amma idan ka gani da idonka matarka na lalata, Allah ya tsare mu, to wannan shine mutum zai iya zuwa ya yi li'ani. In ya yi li'ani, sai a raba shi da wannan ɗa, wanda ya tabbata a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan kuwa ba gani kai ba, to babu gwajin da zai raba ka da wannan yaro. Wannan shine ka'idar musulunci, kuma maslaha da take ƙarƙashin wannan wallahi tana da yawa. Inda a ce za a bar mutum in ya ga dama ya musanta ɗansa, to wallahi da al'amarinmu ya lalace da daɗewa. Saboda haka musulunci ya toshe wannan kafan. Abubuwa da yawa ba za mu san su ba sai mun tashi a lahira. Yasa ake cewa yawma tublas sara'iru, babu mai sanin sirri sai Allah. Amma a duniya in matar aure ta haihu, ɗan namiji ne. Saboda haka yasa wani ma shekaran jiya yake ce min, to shi yayi tafiya shekararsa 3, ya dawo kawai ya samu matarsa tana da yara biyu, wai ɗayan shi ne. Saboda haka shi yanzu zai je kotu. Na ce ai ba abin da za ka yi sai dai ka rungume su kuma ka nema musu makaranta. Rashin hankali ne kawai. Wato shi bai ga laifinsa ba, saboda shi azalimi ya tafi ya batta, bai damu da wa zai ciyar da ita ba, amma da ya dawo ya samu 'ya'ya, wannan shi ne damuwarsa.